Kaɗan daga abin da ya gabata a daren farko.
Anya ku angon nan ya damu da amaryarsa? Yanzu fa ku duba ku gani, ƙarfe 12 ta yi, babu ango babu abokanansa, balle su zo a yi siyan baki.
An nemi Yasmin an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ya an neme ta a rasa?
Sadiq, ka bani shawara. Ya zan bullo wannan lamarin ne? Ni fa ina ganin kawai mu je mu yadda ita kawai, kowa ya huta.
Ni ma na yi tunanin haka, amma sai na ji tsoro. Ka san aikina na barista. Duk ran da asiri tuntu na shiga uku.
To Sadiq, ya zan yi? Ni ba I'm confused. Totally confused.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Ina samun ƙwarin gwiwar da nake so ina kalle ki. Ni ban da damuwa dan na san kina nan tare da ni. Komai nake yi ni kina nuna tsantsar ƙauna, kina sona a koda yaushe, kuma komai nake nuna miki kina nuna so. Kin nuna, kin nuna komai nake nuna miki kina nuna so. Kin nuna, kin nuna komai fa nake nuna miki kina nuna ƙauna.
Yay, Freshyo time!
The new Freshyo.
You're not driving?
I prefer to walk these days.
Since when?
Auntie Blessing, I scored two goals yesterday.
You, couch potato, playing football now? Since when? Cynthia's slow motion daughter dancing. Since when? Cynthia, is everything okay? Your husband now prefers walking instead of driving. Your son is playing football and your daughter is dancing energetically. Since when?
Since we started enjoying the new Freshyo drinking yogurt.
New Freshyo?
Yes, new Freshyo, a good source of vitamins A, B6, B12, D, and zinc that keeps you active and refreshed.
Blessing, you jogging? Since when?
New Freshyo, nutritious goodness every day.
Ina za ki je a tsakar wannan daren?
Ka buɗe mun ƙofa, gidanmu zan tafi.
A daren farko, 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 a daren farko. Wai mene, wai menene ne, wai menene ne a nan ya zaune? Boka ne ko malam ne zaune? Wani ya yi laifin amma ba a gane ba. A daren farko ne, eh, ba a gane ba. In sannu sannu kwana na nesa, in Ko ka shirya a baka shirya ba, in kifi na ganin kamar jar koma, a daren farko ne an ka samu damuwa. A daren
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sadiq. Lafiya lau.
Zayan, wannan bayanin dai da ne maka shine abin da ya faru.
Point of correction. A irin wannan gabar ba sunana Zayyan ba, sunana Sabo da Kaza. Magana irin ta kisan kai.
To shikenan, naji, yanzu kai haƙuri. Ya za abokina ya fita daga cikin wannan masifar da muke ciki yanzu?
Mutumina, ka tabbatar ba kai kai wannan kisar ba?
Wallahi tallahi officer, ba ni.
Ba shi bane.
Wallahi.
No, no, no. Calm down, calm down. Ai ba sai ka yi rantsuwa ba. Ai wannan abin dole mu taimaka ma juna. To me kuka tsara za a yi yanzu?
Sabo da Kaza, yanzu nawa za mu baka, nawa za mu baka?
To, Sadiq, za ku iya ban 200,000?
200,000 kuma? 200,000 a daren nan ai sun yawa. Na faɗa maka fa ango ne, duk kuɗin sa ya hidima da su. A tausaya a rage masa.
To ina ku nemi wani.
Officer, officer. Dan Allah dan Annabi ka haƙuri, zan biya. Sadiq, mu bin maganar nan, zan biya. Zan biya.
Shikenan, to yanzu za a baka, shikenan.
Amma bani da cash. Ka bani account details ɗinka sai in tura maka.
Okay.
Amma
Wannan angon lalle na lura yau yana son ya kwana wajen amaryarsa.
Ka tabbatar babu matsala, ka tabbatar ba abin da zai biyo baya?
Ka kaddara wannan maganar, tambayar da zan yi, baya ga kai akwai wanda yake da labarin wannan gawa?
Ba kowa daga ni sai shi, ba kowa.
Babu wanda To ku ɗauka cewa an yi ruwa an ɗauki.
Eh, ba kowa.
Wannan maganar kamar mun haƙa rami mun rufe ta. Ai ni kullum ina son in taimaki ɗan uwana ni da gani.
Officer, duba na kuɗin sun shiga.
Ayya. Yanzu ina gawar take?
Tana ciki.
Tana ciki.
Ok, to ku kama mun isa.
Mu cire ta, mu cire ta.
Ba za ka buɗe mun ba ko?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki taimaka min. Hajiya, ni ne a ciki, in kika fita daga gidan nan ban san me zai je ya faru da ke a cikin wannan daren ba.
Malam mai gadi, na gaya maka ba zan koma na yi bacci a gidan nan ni ɗaya ba. Gidan ubana zan koma, ka buɗe min gate ɗin nan.
Hajiya, dan Allah ki taimaka min. Kar na rasa aiki na.
Ok, ba za ka buɗe mun ba kake.
Ki taimaka min kar.
Ba za ka buɗe mun ba.
Musaddiq, wani yanzu ya zan yi da Hafsat ne? Kalla agogo fa, ƙarfe 3 har da minti 6.
Ai kawai ka gaya mata gaskiya. Dan ni wallahi dabaruna duk sun ƙare a daren nan.
Mata za ka gaya wa irin wannan magana? So kake aure na ya mutu?
Yaya za a yi ba faɗa mata gaskiya ba? Ai kawai ka gaya mata gaskiya, duk abin da za ta yi ta yi, za ta yi fushin ta sauko ta gama kuma ta fahimce ka.
Hai, kaka ƙara kaka. Musaddiq, kawai ni ina ganin cewar kawai ka biyo ni gidana, ka zo kawai ka kwana a gidana ka taya ni kawai rarrashinta. Amma ni tashin hankalinta nake gudu gaskiya.
A daren nan zan je gidan naka har na kwana? A daren angwancin naka?
Wannan daren ni fa babu abin da ya zama min sai ya zama min da ya zama daren bala'i da masifa.
Kaga, ka daina wannan magana. Ka daina faɗar maganar su, kar ka lalata aurenka da baki.
A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. Wai mene, wai menene ne, wai menene ne a nan ya zaune, boka ne ko malam ne zaune, wani ya yi amma ba a
Alhaji, an gaisa ne?
Wallahi ba a ganta ba. Duk inda ya kamata mu je mun je da abokan angon nan, amma ban ga yarinyar nan ba. Amma ba abin damuwa ba ne saboda mun riga mun je police station mun yi report. Za a ganta, kwantar da hankali. Na gaya miki za a ganta.
Ranka ya daɗe. Sannu da zuwa, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, akwai matsala fa, ranka ya daɗe.
Wace matsala kuma? Bar matsala a waje ka zo ƙara ce da
Ranka ya daɗe, fa a wannan daren fa Hajiya ta fice daga gidan nan. Ita kaɗai.
Amaryar tawa? Na ce amaryar tawa?
Ya aka ka bata ta fita a daren nan?
Wallahi wallahi ba yanda ban yi da ita ba, har kwaɗa min mari wallahi sai da na ga walƙiya, ranka ya daɗe. Kuma ina ƙoƙarin in hana ta, still ɗauko benci ce za ta buga min. Ganin hakan ne yasa kawai sai na buɗe mata ta fita.
To ta je ta ina?
Ni dai tana ta kuka dai na ganta ta fice.
Ina ta yi, nan dai ko nan?
Fita ta yi, ina ga ta haka ta yi.
A daren farko, a daren farko.
Karuwa a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye.
My sugar.
Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.
Global Clinic.
An yi gudu cikin daren nan jiya. Hankali ya tashi cikin daren nan jiya.
Dr. Maina. My sugar.
Gwagwarmaya kafin safiya.
Global Clinic.
A daren farko ne an kasha miya.
Ciki.
Wai menene ne duniya? A daren farko, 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 a daren farko. Wai mene, wai menene ne, wai menene ne a nan ya zaune? Boka ne ko malam ne zaune? Wani ya yi laifin amma ba a gane ba. A daren farko ne eh ba a gane ba. In sannu sannu kwana na nesa. In ko ka shirya a baka shirya ba. In kifi na ganin kamar jar koma. A daren farko ne an ka samu damuwa. A daren an ka rikice kan safiya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Kai? Wane ne wannan? Me ya kawo ka nan? Me ya kawo ka cikin falo na ka zo kana nema kunna min sigari?
Haba my sugar. Bebin ka ce fa Yasmin.
Kai da Allah ba na sa raina hankali da Allah.
Kana nufin baka gane ni ba? Yasmin ce fa. Okay. Duba ka gani.
Kai? Wannan ai wayan Yasmin ce. Ya ake zo hannunka? Ko dai kai barawo ne ka sace mata waya?
Ka zauna mai magana.
Ba zan zauna ba. Duk maganar da zaka faɗa min ka faɗa ma tsaye. Idan kuma ka nemi ka yi mun wasa da hankali wallahi zan saba ma dan ba da kirki ko kaɗan.
Sunana Inspector Zayyan Kabir Ali, aka Saboda Kaza. Wannan waya ce ta Yasmin kamar yadda ka ambata da bakinka. Kuma duk na bibiyi abin da kuke kukkullawa kai da ita. Sannan Yasmin Allah ya yi mata rasuwa, ko in ce maka ta mutu. Kuma kana cikin sahu na farko da muke zargi. Idan ka nemi magana za mu yi nan gaba.
Mai tsanani.
Da sabon kamshi. Mai ɗorewa. Da kuma ƙarfi. Touch Concentrated Perfume, wato turare mai ƙarfi. Tabawa ɗaya shine kawai kake nema.
Ayya, kar ki zama kamar ta.
Sai wannan. A'a. Hafsatu.
Mero?
Ta yaya aka yi kika san nan gurin?
Ai na gano cewa to FMK Clothing Nigeria Limited su ne suke da unique designs, don haka ne ma na ce ya kamata na kawo musu ziyara.
Ga masu buƙatar kayan sawa masu rahusa gangariya waɗanda suka fita daban kamar Medium Glitters and Bleach Super Wax, Voice na daban, Stamper, Amazing Veils, Sa'annan kada ku manta muna nan da ingantattun atamfofi kamar Super Wax da kuma Australian Laces. Abinda kawai za ku yi sai ku ziyarci shagunanmu guda huɗu da ke cikin garin Kano.
Assalamu alaikum. Sannu. Na gajiya. To sannu. Yasmin an same ta, tana nan kuma za ta shirya ta zo ta duba ki.
A'a, Hajiya, ya haƙuri kuma ki kwanta. Tana na Yasmin za ta zo ta duba ki. Ya haƙuri ki kwanta.
Za ta zo. Za ta zo. Ki haƙuri. Sannu.
Yasmin. Yasmin.
Na sauƙi.
Yasmin.
Dan Allah ka faɗa min me kake nema daga wurina ne?
Dan duniya, ka sako kenan. Ashe kai ƙaramin shege. To, kamar yadda na gaya maka dai a bisani ɗan sanda ne. Mun tsinci gawar Yasmin a inda na duba jakarta na ga wayarta. Kuma na bi na bincika na ga duk irin abin da kuka bubbinne kai da ita a ciki. Ka kashe ta ne saboda ta yi maka cikin shege don kada asirin ka ya tono.
Wallahi tallahi ba na kashe ta ba. Wallahi ban kashe ta ba. Ni ban ma san Yasmin ta mutu ba wallahi.
Calm down, my sugar. Ni da kai duka 'yan uwa ne. Muna magana da kalmar Hausa. Ni ban shiga wannan aikin don na riƙa tozarta mutane ba. Ina da hanyoyi da za a iya mantawa da wannan magana. Kai in ma ba ka son ka shiga cikin zargi, akwai hanyar da za ka fita.
Yau wato dan Allah, wallahi ban kashe Yasmin ba. Ta yaya za a yi na fita daga cikin zargi yanzu?
Kawai batiri na za ka caza.
Kamar ya?
Haba, my sugar, ya kake abu kamar ba Bahaushe ba, ko kai ba gwari ne?
Ni ban gane me kake nufi ba ne.
To, ina nufin za ka biya kuɗi ₦500,000.
Wallahi ni ban da ₦500,000. Ta ina zan samu 500,000 yanzu?
A to, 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 kar ka damu, kwantar da hankalinka. Idan mun haɗu a kotu, ita can ta yanke maka hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai, da Allah kar ka zarge ni. Ni dai ai ka ga na yi nufin taimaka maka ko? Sai mun
A zo, zo da Allah, ya haƙuri. Na yadda zan biya. Zan biya.
Alhaji Bello, ya kamata ka kwantar da hankalinka.
Haba DPO, ya kake so in kwantar da hankalina? Ta yaya? Yattawa da aka ɗaura mata aure tana matsayin budurwa, daga ɗaura aure yarinya ta ɓace. Kai ka san ba zan iya kwantar da hankalina ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
To da yake haka ne, abin akwai ciwo, akwai damuwa matuƙa da gaske. To amma wanda zan ba wa wannan binciken mutum ne wanda na yarda da shi, kuma na san zai iya ƙoƙarinsa akan wannan kes, kuma insha Allahu yarinyar nan za a ganta.
To ni ban san wace hanya za a bi a ganta ba. Dole sai an zo an tsara yadda za a yi a fara neman ta a yi, amma a ce mutum ya kwantar da hankalin shi haka ba a yi komai ba, ai kai ma ka san akwai tashin hankali dai.
Yallaɓai, don Allah a taimaka a dage a binciko ta. Wallahi idan wani abu ya same ta, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, domin ni ma zan iya rasa rayuwata.
Me matsayinka a cikin ko a wajenta?
Shi ne wanda ya aure ta.
Ok, shi ne mijinta?
Shi ne mijinta.
Subhanallah. Yes, come in, Inspector. Morning.
Yanzu na shigo aka ce kana son gani nasa.
Eh. Ya dai?
Sa.
Na ga kana kallon sunan.
Normal ɗan kaɗai ba wani abu ina.
To Alhaji, wannan shine Inspector Zayyan. Gashi nan na danka wannan kes ɗin a hannunka.
To.
Kuma kai na san za ka yi ƙoƙari matuƙa da gaske akan wannan kes.
Yes, sir. Gaskiya ne.
Domin batan wannan yarinyar kamar batan 'yata ne, tunda amini na ne.
To, alhamdulillah, ai kaga yanzu hankali ya fara dawowa jikin, amma ai ba za mu samu hankali ba har sai an fara yadda za a yi. A ce yarinya budurwa an gama ɗaura aure, ka san sai a hankali. Da Allah inspector, duk abin da za ka yi, ka yi domin mu abu ne.
Alhaji, wannan kar ka damu. Insha Allah yau gobe we work on it, za kuma a same ta insha Allah. Ai tun da ka ga my DPO da kansa ya bani aikin, he knows what I can do.
Ai wallahi duk wanda ya ja da ni ƙarshensa kenan. Ba ita cin amana ba? Ka san fa ba ni da kyau. Yanzu ba gashi ta yi wa kanta ba? Abokina, ina zuwa, zan kira ka. Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yallaɓai, bismillah.
Oh.
Ya labarin Yasmin?
Shi ne na zo yanzu in samu labarin a wurinka yanzu.
Ban fahimce ka ba.
Za ka fahimta ne idan muka je ofis ka amsa wasu tambayoyi.
Ban fahimce ka ba, ya ina cikin wannan halin rashin Yasmin kai kuma kana zuwa min da wasu maganganu da ban gane ba.
Manur, duk abin nan ba abin tashin hankali ba ne. Ni da kai ne a cikin gidanka. Ka fito fili ka faɗa min gaskiya. Kaga, in ma za ka iya yin wani abu, ba wani abu ba ne don na rufa maka asiri.
Ni fa iya gaskiya ta kenan kuma na gaya maka. Sannan ko sisi ba zan iya bayarwa ba akan wannan kes ɗin. Gaskiya.
To, yanzu ina gayyatar ka za mu je ofis don ka ɗan amsa mana wasu tambayoyi.
Ofis kuma?
Gaskiya na gaji. Tun daren jiya fa har zuwa wayewan yau muke ta zuwa muke ta yawon neman yarinyar nan, gashi har yanzu ba mu ganta ba. Ko babu inda ba mu je ba.
Ni wallahi babban tashin hankalin a gurina shine kada iyayen yarinyar nan su gane cewar Hafsat ta ɓata ba ta gidana. Ka san idan allurar wannan baban nata na tsohon soja ya tashi.
Tabbas ba za mu samu sassauci a wajen wannan mutumin ba. Amma abin da nake so gane, aikin gama fa ya riga da ya gama. Dole mu fito mu faɗa saboda a je wajen 'yan sanda a kai report, a kai ciki a gidajen rediyo, a bibi gidajen 'yan uwanta ko da ta je wani waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi Musaddiq ba da ma a ce mutuwa ne, wallahi Allah na huta. Wannan bala'in hali na.
Ka daina faɗar haka, ka daina faɗar haka.
Wai Allah na dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba ni ba ne.
Ah, ya isa, ya isa.
Wallahi ba ni ba ne, wallahi, wallahi ba ni ba ne.
Abokina, ina ka kai masa yarinya? Ba ka son ta, me yasa ka aure ta?
Wallahi, wallahi ban san komai game da batan Yasmin ba. Wallahi ba ni na ɓoye ta ba. Kuma wallahi ina son ta.
Kai, ka gaya min ina ka kai masa yarinya. Ko ba za ka gaya min?
Wallahi, wallahi ban ɓoye ta ba yallaɓai. Wallahi ban ɓoye ta ba. Ban san komai ba wallahi Allah.
To ya aka yi ta ɓace?
Wallahi ban sani ba.
Ba ka so ka faɗi ko? Ka gani nan? Har cikin raina ba na son in ga ɗan adam a cikin ƙunci ko cikin wahala. Amma kai na lura ka fi son ka ganka a cikin wahala. To amma
Yallaɓai.
ku ci gaba da dukan shi sai ya yi laushi.
Wallahi, wallahi, wallahi. Yallaɓai, wallahi, yallaɓai. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Za ka faɗa? Excuse me, nurse. Nurse. Sorry, da Allah ina son mu ɗan yi wata magana ne da ke.
Ok, don Allah yi sauri, saboda ina aiki ne.
Ok, ban sani ba ko za ki taimaka mu ɗan koma gefe saboda sirri ne magana.
To idan ba za ka damu ba ka ɗan jira ni, bari in shiga wannan ofis in fito saboda likita ne ya aike ni.
No, ba komai, inda za ki dawo ai ba wannan matsala ba.
Bawan Allah, gani ko?
Sorry. Okay, kai nurse, thank you very much. Kin san ban tsammani zaki dawo ba?
Haba, me zai hana?
Okay. Za mu iya yin magana a nan?
Eh, ba matsala, za mu iya yin magana.
Okay. Nurse.
Eh.
Dan Allah wani taimako nake so ki.
Okay.
Wallahi ina cikin matsala ne.
Bawan Allah, wace irin matsala ce wannan?
Wallahi wata budurwa ta ce ta cikin shege. Kuma idan matsalan nan ta fito aka sani, to ni na san na shiga bakin duniya. A kuma ana mugun gani na da mutunci. Nurse, nake son dan Allah ki taimaka min, dan Allah dan Annabi. Taimaka min. Dan an ce min a wannan asibitin naku a nan akwai wani likita da yake zubar da ciki.
Cikin shege kuma, bawan Allah? To gaskiya ba a gaya maka daidai ba.
Nurse, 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 please and please, ki taimake ni. Wallahi tallahi idan maganan nan ta bayyana, baƙin ciki zai iya kashe ni.
Iya.
Ki ce cire ka ai asara ta. Dan Allah nurse, ki taimake ni.
Ayya, to kaga.
Yau.
Kana ji?
Yau, eh.
Kaga duk asibitin nan babu wanda zai maka wannan taimakon idan ba Dr.
Na'am.
Maina ba.
Okay, Dr. Maina.
Dr. Maina. Kaga ofisin can da na shiga?
Okay, wancan da ka fito?
Eh, sai kai ƙoƙari ka je sai kai masa irin bayanin da ka yi min.
Come in.
Doctor, barka da ƙoƙari.
Eh, barka ne. Yawwa. Bawan Allah, me ke tafe da kai kuma?
To, zan so kai min izini in zauna sai in maka bayanin abin da ke tafe.
To, bismillah.
Kai, doctor, ana ta fama da marasa lafiya ba? Na'am. Dr. Maina ko?
Kwarai da gaske, ka faɗi sunan daidai.
Na zo ne on behalf of wata patient ɗinka, Yasmin.
Yasmin?
Ya, Yasmin, doctor, patient ɗinka da ta zo nan da daddare shekaran jiya?
Ok, ƙwarai, Yasmin patient ɗita ce. Shekaran jiya ta zo na da daddare? An yi haka.
Exactly haka aka yi. To kuma baka ƙara samun zancen abin da ya faru ba. Haba doctor, ta zo nan kai mata abortion a nan wurinka kuma ka ce baka san komai ba?
Abortion?
Ya kake abu kamar baka san me nake magana ba?
Wai ma malam, dakata tukuna. Ka zo ta inda kake shiga ba ta nan kake fita ba, sai wasu tambayoyi kake min. Ya kamata tun da ka zo da farko ka sanar da ni waye kai tukuna.
Okay, sorry. Sunana Inspector Zayyan Kabira.
Sannan ku da zuwa Hajiya, sannan ku da zuwa.
Halil, ƙawata, wallahi na samu a nan, ba sai mun je can ba.
Daddy, kaga kayan da nake faɗa maka, wallahi su ne.
Alhaji, to ni ma fa gaskiya ba zan zo a 'yan rakiya ba.
To ai wannan mai sauƙi ne. Ke ma ki duba ki zaɓa ki darje. Kina ganin kaya kamar karas?
Ni dai buri na kawai a mana hoto a nan wajen.
Al'ansar
Lallai kuwa, Al'ansar Furnitures and Interior Decoration mun tanadar muku kayayyaki ingantattu daga Turkey.
Yana nan a number 1 gidan Samir Ahmad, ɗan Tata Garden Estate, Hospital Road, Nasarawa GRA, Kano. Ko ku same mu a kan lambar waya 08026030926. Al'ansar Furnitures and Interior Decorations. Takenmu shine ko yaushe a shirye muke.
Ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya.
Ya daga wannan amarya tana tafi shi ne.
Ai wallahi yayi in gaya maka. Wai kasuwa suka je ita da ƙawayenta suna neman ankon bikin nan, suka dinga bin shago-shago amma ba su samu wanda ya musu ba. Da ƙyar fa suka samu a wani shago guda ɗaya, shi ma kuma ƙalilan ne bayi da yawa, shi yasa take ta wannan fushin.
In dai wannan ne, ta kwantar da hankalinta. Aisha Laila za ta yi muku maganin wannan abin. Ok, bismillah, yi magana da ita.
Hello?
Muna sai da Kwatano wrappers.
To.
Akwai Cigambi, Cigambi Gold, Zara, Roseberry da sauransu.
Eh. Eh. Eh, to ba damuwa. Na gode. Gashi yaya. Shi yasa wallahi nake alfahari da kai.
Aha. Ai duk launin leshi da atamfa da wasu irin kayayyaki na mata da kuke buƙata, ku nemi Shalele kawai. Kun ga da lefe suna haɗa wa mutum kayan lefe ya kai gidan da yake so ya aure.
In dai haka ne kuwa, Shalele ta ciri tuta.
Shalele. Kallon lesukansu kaɗai kan sanya nishaɗin zuciya. In dai kika mallaki nambar Shalele, ai duk wasu latest kayayyaki na Lagos sai dai ke ma ki bada sarinsu. Shalele, kwastomominmu ku ne Shalele.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.